Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Abubakar Bashir Mai Shadda ya bayyana muhimmancin iyaye yayin da ya kai su kasa mai sarki domin gudanar da ibada. Fitaccen mai shirya fina-finan Kannywood Abubakar Bashir Mai Shadda ya yi wasu kalamai da ja hankalin jama'a yayin da ya kai iyayensa Makka domin gudanar da umra. Wasu hotuna da ya saka a shafinsa na sada zumunta an gan shi tare da iyayensa biyu inda yana bayyana muhimmancin iyaye. Mai Shadda ya nuna cewa iyaye ne ke zama garkuwa ga yaransu domin lokacin da suke kanana suka ba su tarbiyya sannan suka kula da su. Lokacin da kake ƙarami sun kula da kai, sun baka tarbiyya, sun zama maka garkuwa, cewar rubutun Mai Shadda. Mai shirya fina-finai ɗin ya buƙaci yara idan suka girma su zama garkuwa ga iyayensu da su kula da su. Lokacin da kake girma ka kula da su sannan ka zame musu garkuwa, ba a kula da su a taɓe, cewar mai shirya fina-finai ɗin. Da ƙarshe Abubakar Mai Shadda ya yi addu'a Allah ya saka iyaye a gidan aljanna. Kamar yadda rubutun Bashir Mai Shadda a shafukan sada zumunta yana cewa lokacin da kake ƙarami sun kula da kai, sun baka tarbiyya, sun zama maka garkuwa. Lokacin da ka girma ka kula da su sannan ka zama musu garkuwa, ba a kula da su a taɓe. Ya hayu ya kayyum, ka saka wa iyayenmu da gidan aljanna. Ya azizu, ka kare su daga dukkan shirri da fitinar zamani. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.